Wani labari da ɗumi-ɗumi da yake shigowa ya tabbatar da cewa Kwankwaso da yake takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyya mai kayan marmari ya ce ba zai janye wa kowa a zaɓen 2023 da yake karatowa ba. Sai ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanku na farko, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ku daure ku kai ga ƙarshen wannan gajeren bidiyo domin gaskata labarin da za mu kawo muku a yanzu. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, ya bayyana cewa ba zai taɓa janyewa wani ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na 2023 mai karatowa ba. Kwankwaso ya bayyana hakan ne a ganawarsa da tawagar editoci da wakilan kafafen yaɗa labarai da ya gudanar a Ikeja da ke jihar Legas. Ya ce dole ya zauna wajen tattauna yadda zai iya raba ƙasar nan da basuka. Yana da matuƙar muhimmanci ya ɗauki matakan yadda zai magance matsalolin bashi, a cewar Rabi'u Musa Kwankwaso. A hannu guda kuma, jigon ANPP ya buƙaci gudunmuwar dukkanin masu ruwa da tsaki da ke ƙasar nan akan matsaloli tun daga kan ilimi, noma, mai da iskar gas da kuma matsalar tsaro, inda ya tabbatar da cewa za a samu gagarumar ci gaba a fannin mai da iskar gas matuƙar aka kula da kamfanin mai na ƙasa NNPC yadda ya kamata domin amfanar da kowa. Ya ce bisa ƙwarewarsa a matsayinsa na tsohon gwamnan jihar Kano, ya sha bamban da sauran 'yan takara da ke neman shugabancin Najeriya. Kwankwaso ya ƙara cewa ya san yadda zai kula da dukiyar al'umma, wanda shi ne ya bambanta shi da sauran 'yan takarar shugaban ƙasa. A yanzu haka sun ji daɗin kasancewa akwai dokar da za ta tabbatar da bunƙasa kamfanin mai na ƙasa. Sannan a shirye yake ya janyo masu zuba jari a ƙasar nan. Kwankwason ya ce za mu ci gaba da goyon bayan dokar domin tabbatar da cewa fannin mai da iskar gas ya amfanar da kowa, a cewar Rabi'u Musa Kwankwaso. To, ƙarshen labaran kenan, sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.